Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Za mu tashi wa an Abi Ishaqa Sa'ad bin Abi Waqas Malik bin Wuhayb bin Abdi Manafi bin Zuhrata bin Kilabi bin Murrata bin Ka'abi bin Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radiyallahu anhu, ahadil asharatil mashhudi lahum bil jannati. Wannan ɗaya ne daga cikin mutum 10 wanda aka yi musu albishir, aka yi musu shaidar cewa su ‘yan aljanna ne tun a nan duniya, radiyallahu anhum, yaddar Allah ta tabbata a gare su. Isa ta manzo sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya ce wani da wani na baku aljanna, shikenan kuma ta bayu. Ƙala Sa'ad ya ce, ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo mini, ya uduni, ya gaishe ni a mahajjatil wada'i, shekaran nan ta hajjatul wada'i, min waja'in ishtadda bi, daga wata rashin lafiya da ta yi tsanani a gare ni. A nan yana nuna mana babba yakan iya zuwa ya ziyarci ƙarami, ko dai ziyara ko dubiya ko wani abu makamancin haka. Annabi yana koyar da mu tarbiyyar babba yakan je ya duba ƙarami na ƙasa da shi. A faƙultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inni qad balaga bi min alwaji'i ma tara. Inni lalle ni qad balaga ma tara bi, kana da ganin wannan abu da ya isa gare ni, ma'ana min alwaji'i na daga rashin lafiya. Yana cikin mawuyacin hali na jinya. Ya ce wa ana zumalin, ni kuma ma'abocin tarin dukiya ne. A nan ma malamai suka ce to ya halatta mutum ya iya tara dukiya kenan. Wala yarisuni illa ibnatul li. Sa'ad ya ce gashi kuma ba ni da magaji sai ‘yata ƙwaya ɗaya. Malaman hadisi suka ce sunanta Aisha. To amma a cikin magada masu ci da rabo yake nufi, ai yana da ‘yan uwan da za su ci gado, amma ‘ya'ya na ciki magada ya ce to ita kaɗai yake da ita. A fa atasaddaqu bi sulusai mali, Sa'ad yana tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, shin na yi sadaka da kashi 2 bisa ukun dukiyata, na kasa kashi uku na ba da kashi 2? Ƙala la, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a. Qultu fashaɗur ya Rasulallah, sai na ce to rabi fa ya ma'aikin Allah, tsagi a raba biyu in ba da ɗaya. Faƙala la, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Qultu, sai na ce fasulusu ya Rasulallah, to sulusi kashi 1 bisa uku fa ya ma'aikin Allah. Ƙala as-sulusu was-sulusu kasirun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sulusu was-sulusu kasirun, sulusi yana da girma, au kabirun. A can as-sulusu sulusi was-sulusu kasirun, sulusi yana da yawa. Au kabirun, ko kuma ya ce masa ai sulusi yana da girma. Innaka an tazara warasataka aganiya'a, ka sani kai ka bar magadanka a wadace, kairun min an tazarahum alatan, shine mafifici akan ka bar su talakawa. Wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi. Alatan, ka bar su talakawa, yatakaffafuna nasa, suna miƙa wa mutane tafi, ma'ana suna roƙo suna bara. Ka bar su a wadace yafi ka bar su suna miƙa tafin su dan bara. A wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagi biha wajha Allahi illa ujirta alaiha. Ka sani kai ba za ka ciyar da wata nafƙa abin ciyarwa ba.
Wanda tabtagi biha wajha Allahi, kana neman zatin Allah akan wannan ciyarwar, illa ujirta alaiha, face sai an baka lada akan wannan ciyarwar. Hatta ma taj'alu fi fiji imra'atika, har abin da zaka sa a bakin iyalinka idan ka bata a matsayin sadaka ne. Ƙala ya ce, faƙultu ya Rasulallahi, sai na ce ya ma'aikin Allah, ukallifu ba'ada ashabi, yanzu za a jinkirtar da ni bayan abokanaina, ma'ana bayan abokanaina sun bi ka sun tafi hijira. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innaka lan tukhallafa, kai ka sani ba za a barka ba, ba za a barka ba, fata amala amalan, ka aikata wani aiki, tabtagi bihi wajhallahi, kana neman zatin Allah akan wannan aikin, illa zadatta bihi darajatan, face sai ya ƙara maka daraja wa rif'atan, da kuma ɗaukaka. Wala allaka, mai yiwuwa kai, an tukallafa, a jinkirtar da kai, hatta yantafi abika aqwamun, wasu mutane su amfana da kai, wa yudarru bika akarun, wasu kuma su cutu da kai. Allahumma amdi li ashabi hijratahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan sai yayi addu'a, ya ce ya Ubangiji, ka zartar da hijirar sahabbaina, wala taruddahum ala aqabihim, kar ka juyar da su a bisa digadigansu, ma'ana ka karɓi a hijirarsu. To shi a nan Sa'ad ɗin nan an samu hadisi tattare da shi 270. An ruwaici hadisi a wajensa 270. Sannan kuma Sa'ad ɗin nan, kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wannan mu'ujiza ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, dan shi ne ma ya buɗe Iraki. Wasu sun amfana da shi sun shiga musulunci a dalilinsa, wasu kuma fa sun mutu kafirai a wajen yaƙi, an azabtar da su, kaga sun cutu kenan. Lakin alba'isu Sa'adu bin Khawlata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lakin alba'isu, mabuƙaci, Sa'ad bin Khawlata, shine Sa'ad ɗan Khawla, yarsi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma ta bi Makkata, muttafaqun alaihi. Anan indirajin rawi ne, daga nan yarsi lahu Rasulullahi ba maganar Annabi ba ne. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausayawa Sa'ad saboda mutuwarsa a garin Makka, rashin hijira. To nan yarsi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma ta bi Makkata, indirajin rawi ne ya karasar da maganar, muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ittifaqi a kansa. Wa an Abi Hurairata, daga Aba Huraira Abdurrahman bin Sakhar, shine Abdurrahman dan Sakharu, radiyallahu anhu, yaddar Allah ta tabbata a gare shi. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inna Allah la yanzuru ila ajsadikum, Allah baya duba jikinku, wala ila suwarikum, baya duba surarku, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yana duba zukatanku. Aba Huraira ama Khaibara, shekarar da za a yi yaƙin Khaibara, a shekarar ya karɓi addinin Islama, kuma ya je yaƙin Khaibara. Kuma shi Aba Huraira ya yadda da ƙoshin cikinsa, baya neman ya tara dukiya, baya neman ya aje komai, inda ya samu abin da ya sa a cikinsa shi kenan. Sai kuma ya lizimci manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ina Annabi zai je yana biye da shi. Shi yasa yana da hadisi 5374. Saboda me? Shi kawai tun da ya musulunta kuma sai ya zama neman ilimi yake yi. To shine zaka ga wani gashi ya daɗe da Annabi, sai ka ji hadisansa kaɗan, wani kuma sai ka ga bai jima da zuwa ba, sai ka same shi da hadisai da yawa, saboda ai wani ɗalibi ne. Shi ya ce ba neman dukiya ya dame shi ba, kawai tun da dai ya zo ya karɓi Islama, kawai yana so Ya zama tare da Annabi a kowane lokaci, kuma babban sufi ne. Idan ka ɗauki sufantaka ma, in ka je ka tike da shi, sufantaka ta ƙare. A rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisin. Wa an Abi Musa, daga Abi Musa Abdullahi bin Qaisi, shine Abdullahi dan Qaisi al-Ash'ari. Anan al-Ash'ari wata ƙabila ce a ƙasar Yemen. Sannan kuma shi wannan Abi Musa Abdullahi nan, Annabi yana masa kirari da ya yi hijira sau uku. Ya yi hijira daga Yemen zuwa Makka, ya yi hijira daga Makka zuwa Habasha, ya zo ya yi hijira zuwa Madina. Kaga ya sami hijira guda uku. Sannan yana da hadisai 560. Abin da ya sa kuma ana cewa an danganta shi zuwa ga ƙabilarsu, wasu kuma suka ce a'a, mahaifiyarsa ta haife shi duk jikinsa gashi, shi sa ake ce masa al-Ash'ari. Radiyallahu anhu, yaddar Allah ta tabbata gare shi, kala ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anir rajuli, game da mutumin da yuqatilu shaja'atan, yayi yaƙi saboda nuna shi gwarzo ne, jarumi ne, wa yuqatilu hamiyatan, da wanda kuma yayi yaƙi saboda kishin ƙabilarsa, wa yuqatilu riya'an, da wanda kuma yayi yaƙi akan riya. Ayyu zalika yakunu fi sabilillah? Ana tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wa'annan mutane uku wane ne wanda yayi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah? A to su ma fa suka ce wannan dan shaja'atan yayi, ko wannan kuma dan hamiya, wannan kuma dan riya. Annabi sallallahu alaihi wasallam faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayyaki domin kalmar Allah ta ɗaukaka, addinin musulunci ya watsu a duniya, fa huwa fi sabilillah, shine wanda yayi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Wannan yana daga cikin jawami'ul kalmi na manzo sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi, aka lissafa masa mutum uku, bai kula su ba, sai ya ambato wanda shine ya ake neman a zama, sai ya ambace shi. Duka wayancan sun tashi a tutar babu. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ittifaki a kansa. Wa an Abi Bakarata Nufai ibn al-Harisi as-Saqafi radiyallahu anhu, daga Abi Bakarata shine Nufai ibn al-Haris as-Saqafi, ana danganta shi kabilar Saqif ne. Shi kuma yana da hadisi 232. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce, izal taqal muslimani, idan musulmai guda biyu suka gamu, bisayfaihima, da takubansu, falqatilu wal maqtulu finnar, wanda yayi kisa da wanda aka kashe dukkaninsu suna wutar jahannama. Qultu ya Rasulallah, Abubakar ta ce, na ce ya ma'aikin Allah, hazal qatilu, wannan dai shine wanda yayi kisa, ma'ana an san matsayinsa. Fama balul maqtuli, to kuma yaya sha'anin wanda shi kuma kashe shi aka yi? Ƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma ya kasance yana kwaɗayin kashe ɗan uwansa, da shi ya samu dama akan ɗan uwan da zai girbe shi. To saboda haka da mai kisan da wanda aka kashe duka suna wutar jahannama. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka yi ittifaqi akan wannan hadisi. Za mu tashi wa an Abi Hurairata. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.